Kofar da aka shiga, ƙofar Rayyan ake shiga zuwa aljanna. Ubangiji rahama, Ubangiji kuwa ya sa muna da ciki. Allah ya sa muna da ciki. Kurakuran da muke yi, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ya yafe mana. Allah ya mana albarka baki ɗaya. Yes, question.
Akwai wata baiwar Allah ne da masu bibiyar ki ta TikTok. Ke tambayan cewa wai shin ya halatta yin chatting da kuma call da saurayi kuma ga azumi?
Ni dai ina faɗa, opportunity ka samu, ni kullum na faɗa. Menene zai sa ki chatting da saurayi, ko menene zai sa ki dinga yawan call da saurayi? Ina ganin in saurayin na alkhairi ne, in saurayin na alkhairi ne, shi ma lokacin nan da ake chatting lokaci ne da zai karanta Alkur'ani. Ke ma lokacin da zaki karanta Alkur'ani, lokacin da zaki zo wannan call din da za a bata lokaci a Ramadan, an jima ki ce mazi ya fita a jikinki, ko ki ce kin ji wani zar, ko ki ce kin ji wani abu, ke ki bar shi don Allah. In ya so da daddare kwai an sha ruwa lafiya lafiya kalau, to sai da safe. Bai fi sauƙi ba? Me zai sa za a bata lokaci a chatting? Saboda ba mu da tsari ne. Da kina da tsari, da kin san cewa ki gaya masa an fara Ramadan, da daddare in ya so za mu gaisuwa da daddare, da ranan nan ki yi abin da ya dace da ke, ki je tafsiri. Yanzu muna tafsiri, za ki yi chatting a nan ne? Kin tashi yanzu an koma gida, za a yi sallan azahar, me za a kama? Ayyuka za a kama. Haka ne? Za ki bar mamanki da aiki ne ki koma chatting? Zai yiwu? Shi idan namiji ne ba shi da abin yi, ke kina da abin yi. Zai so yanzu a rayuwa kina matarsa ana Ramadan ki bar aikin da zaki dafa masa abinci ki ci gaba da chatting? Zai yiwu? Tsoron shi kike ji? Tsoron shi kike ji? Ke ba kya son ki rabu da iyayenki lafiya ki samu albarka? To mu gyara. Ni ban yarda da irin wannan tarbiyyar ba gaskiya. Ban yarda da wannan tarbiyya na shiririta ba. Mu je.
Sai wani bawan Allah daga Jos yana tambaya cewa ya tashi ya makara.
Na'am.
To kuma sai ya tashi da janaba.
Na'am.
So kuma ya yi sahur. So azumin sa na nan ko?
Azumin sa na nan. Ya ce ya tashi janaba na jikinsa, dama da niyansa, da ya tashi sai bai yi wanka ba saboda lokaci watakila zai fita, lokacin suhur zai fita, sai ya yi suhur ɗinsa, a alfijir ya fito kenan ba, to ya yi wankansa ya je ya yi sallarsa. Azumin sa yana na, wallahu ta'ala alam.
Sai wani shi ma daga garin Jos.
Na'am.
Da Allah yana buƙatar addu'a a wajen ki.
Na'am.
Kishiyar mamansa ta yi amfani da malaman tsibbi su ta sa shi a duniya tsawon shekara 5. Sai yanzu da Allah ta'ala ya karya yanayin asiri din, Allah ya sa ya dawo hankalinsa, yanzu take gaya masa, sai kuma tana neman yafiyarsa.
Kuna jin ikon Allah? Kuna jin ikon Allah? Kun ji wani 'yan TikTok ne live question aka yi yanzu. Ya ce kishiyar mamansa, yanzu muka yi lecture din a nan ko ba mu yi ba? Ya ce kishiyar mamansa, halinmu ne mata yi. Kishiyar mamansa ta yi mata asiri, ta yi masa asiri, ta arshe shi duniya. Da Allah da ikonsa rahamarsa yana duniyarsa, watakila me ya faru, watakila yana zuwa majalisin addini ko yana zuwa majalisin wani abu, yana fama a wurin, ana ta fama. Sai Allah ya sa asiri ya karye ya dawo. Da bakinta ta kira shi kuma tana gaya masa, bawan Allah ka yi haƙuri ka yafe mata. Bawan Allah ka yi haƙuri ka yafe mata. Na roƙe ka dan girman Allah ka yi haƙuri ka yafe mata. Wannan gata da Allah ya yi maka ba kai kai wa kanka ba, Allah ne ya maka, ya nuna mata cewa Ubangijin da ya hallace ka yana nan, dama ya rubuta za ka je garin da ka je. Wataƙila iyayenka, mahaifiyarka ko mahaifinka suna maka addu'ar alkhairi, wataƙila dama kai ɗan kirki ne, shi yasa Allah ya taƙaita maka. Ita kuma Allah ya raba ta da wannan masifa ya shirye ta. Allah ya raba ta da shi da masu ire-iren wannan halayya, Allah ya shirye su. Allah ne ya maka, ba wanda ya isa ya maka sai Allah. Saboda haka ka ji tausayinta, ta roƙe ka gafara, ka ji tausayinta ka yafe mata. Ita ma ba za ka so ta lalace ba, ko ba dan komai ba saboda mahaifinka. Allah ya shiryar da ita da masu ire-iren wayannan halayya.
Ga wannan malam.
Na'am.
Ta ce, "Assalamu alaikum malama, ina miki fatan alheri duniya da lahira, da fatan za mu tashi lafiya. Amin."
Na'am.
Malama, don Allah ina son ki me ke jawo wa mata fitan iska ta gabansu bayan haihuwa, sannan kuma menene maganinsa? Tambaya na biyu ta ce, shin kowane irin jin zafi lokacin jima'i ciwon sanyi ne?
Na'am.
Kuma menene maganinsa?
Na'am. An yi tambayoyi guda biyu a nan, tambayoyin kuma duk suna da alaƙa da sanyi. Idan mata ta haihu sai tana jin iska yana fita ta gabanta, akwai abubuwa da dama da yake kawo su. Abin da nake so in ja mana hankali, ba wai mace ta haihu iska yana fita ta gabanta ba, har yara kamar wayannan ƙananan da suke gabana suna wasan nan, wayannan guda biyu suna iska. Har wannan da aka riƙe ta nan, kun ga yarinyar yar karama ana iska.
Ana iskan gaba, me yake faruwa? Abin da nake so mu sani shi, idan mata tana da ciki, lokacin da take da ciki sai kiga ana cewa tana bin sanyi, ta sake duwawu. Wani lokacin sai ki samu ko kamfe babu a jikinta, sai ta sake suwaye akan sanyi. Al'auranta is directly to, zaki ga wata ba ta sa ko takalmi, tana ta shan ruwan sanyi, yana ta bin jiki. Wani lokacin tana da ciki zaki same tana da kaikayin gaba, su fitan farin ruwan nan tana da su, yana fita rub rub. To abin da yake damu na medically, sai ki ji an ce wai ba komai, wai saboda ciki ne. Idan ba komai saboda ciki, me yasa shi yana cikin wanda yake wannan illan? Ba a yi treating din shi ba. Ya kamata ko lokacin da take da ciki ba a yi treating ba, bayan ta aihu dole a yi treating. Idan ko yana nan wannan ciwon, zaki samu wani lokacin za a yi mata dinki ya dinga kuncewa, za a yi dinki ya kunce so ɗaya, ya kunce so biyu, ya kunce so uku, sai a yi jinya wurin ya dawo daidai, saboda wannan sanyin da yake fita. Daga nan sai ta fara iska. Mun gane wannan? Shi yasa yake da kyau lokacin da kika aihu ki riƙa cin abinci mai lafiya. Muna ganewa? Ki riƙa cin abinci mai lafiya. Abinci mai lafiya kuma da zaki riƙa ci ko, muna maganan abinci kamar mai zafi. Shi yasa iyaye suke mana yaji, yajin zafantaka kenan. Za a yi yaji saboda ki ci, saboda jikinki ya dumi. Ba a son kina fita kafa babu takalmi, saboda jikinki duk lokacin danye ne. Mistake kaɗan da zaki, irin yaran mu yanzu da ake jego, ta saɓi yaro a nan yara, ni na manta wallas kai yanzu ba a ganin mata masu goyo, an daina goyo. Kuma bayan mace goyon nan da kuke ga yana da sirri tsakanin ɗan adam da aljanu. Duk baƙin halin mutum da abin da ya kulla ba a iya taba miki yaro a baya da ikon Allah, saboda baiwa na jikin uwa. Muna ganewa? To a wannan lokacin idan tsarki ya zo, abin da za a yi shine in kika yi wa yarki tsarki, na faɗa, ki riƙa binta bayan gida, ki riƙa binta kina ganin wani irin tsarki take. Ko ta dawo daga makaranta, a samu ruwan ɗumi a wanwanke gabanta da kyau, a share, a cire wannan pant ɗin, a canza mata wani pant, a shafa mata ko man zaitun ko man kwakwa, a shafa mata, a riƙa gyara ta. Yara ƙanana kenan da ba san me suke yi ba, har shekara 7, 8 ki riƙa binta. Mun gane wannan? Ana maganar yarinya kenan, ba wai na ce ban da ke uwar ba fa. Idan kika zo kika samu wannan matsalan, farko abin da za a nemo ganyen darbejiya. In dai bai shiga jikinki sosai ba, kika samu ganyen darbejiya. Mun san ganyen bedi ko ganyen nim ko, a samo sai ki tafasa, sai a tace shi, sai a sa shi a baho da za ki iya shiga, sai a bar shi ya ta shan iska. Aka taba aka ji zafin yayi daidai, sai mace ta shiga ya wuce har kan cibiyanta, tana ciki, tana zaune a ciki hakan nan. Muna gane wannan? Tana zaune a ciki, tana zaune, zai dinga sa mahaifanta ya dumi, ya dumi, ya dumi. Da ikon Allah za ki ga dottin da yake mara zai riga fita. Mun gane wannan? Za ki iya samun garahunu. Shi wannan bedin za ki iya ɗiba tafashashen, za ki ɗiba shi wanda yake da zafin, ki sa zuma a ciki ki riƙa sha, wanda yake maran ki zai fita. Ɗaya kenan. Abu na biyu, ana yin garahunu da shi. Kun san garahunu? Kun san garahunu ko? To garahunu ma na maganin sa. Sai ki tafasa garahunu, sai ki sa masa zuma, sai ki riƙa sha safe da yamma. Akalla ba ƙasar ba za ki sha zai kai na wata. Mun gane wannan? Za ki iya samun kanumfari da dabino, ƙwallon dabino kamar biyu zuwa uku, da ɗan kanumfari, ki sa shi a garwashi, ki samu ko roban fenti ko kujera da ake zauna ci, ki je ya dinga shigan ki, zai rufu. Na yi bayani yadda ake yi da ganyen tumfafiya, ko ba ku ji ba? A kai don Allah, shekara nawa? Ganyen tumfafiya, in kika samu ganyen tumfafiya, idan ƙanana ne ganyen guda 7, guda 10, in manya ne guda bakwai, ki samu man kaɗanya da garwashi, sai ki ɗauki ganyen tumfafiya, ba ganyen tumfafiya kin tsugunna babu wando a jikin kin tsugunna, sai ki ɗauki ganyen tumfafiya kamar haka, ga man kaɗanyan ki yana gefe, sai ki sa shi akan garwashi. Ba yana ɗaukan ɗumi ba? Yana ɗaukan ɗumi, yana ɗaukan ɗumi. Sai ki ɗebi wannan man kaɗanyan, sai ki shafa a kai inda ɗumin shi yana shafa, sai ki manna al'auran ki haka, sai ki haɗe kafan ki. Muna ganewa? Mun gane ko ba mu gane ba? Idan yarki tana haila, so ɗaya zaki mata kowane bayan haila, in za a mata aure a yi mata so huɗu kafin aure. Idan kina haila kika ga wannan iskan yana fita da yawa, ki riƙa yin wannan din, kuma kina shiga cikin bedin kina shan abin da na gaya miki, zaki ga ya ƙare. Har da wannan da take jin zafi ɗin nan, wanda take jin zafi kuma ki tafasa habbatus sauda. Ke karki na garahun, wanda take jin zafin nan ki tafasa habbatus sauda da zuma ki riƙa sha, amma ki riƙa shiga shi kuma wannan ganyen bedin. Habbatu sauda zaki ta sha da zafi kamar shayi, ki zuba shi a flask, ki riƙa sa zuma kina shan safe da yamma. Kin kika cire gashin al'aura, ki nemo a tumatir danye ko a lemun tsami ko cucumber, ki goggoga a wurin, ki bar shi kamar minti 20 kafin ki wanka. Ki samu man kwakwa ko man zaitun ki shashafa a wurin. Mun gane wannan? Dan Allah riƙa kula da five pint, saboda pint ɗinki wuri mai duhu ne, ga tsarki da ruwa, ga duhu, ga yadda yake, shi yasa ki accumulating datti yake komawa.
Da Allah kula, daga yara ƙanana zuwa manya, da ikon Allah idan kika yi wannan iska zaki ga ya daina insha Allah. Idan kika yi zuwa wata ɗaya iska bai daina ba, gaskiya ki nemo ni, ki nemo ni. In dai zuwa wata ɗaya bai daina ba, to ya zama wani abu daban, ki nemo ni insha Allah rabbi.
Malama, duka takardun nan suna miki fatan alkhairi.
Ina godiya.
Tambayoyin kawai.
To, na.
Wannan wai wata amarya ce wata ta ce mata ta dinga karanta Fatiha kafa.